Wallahi shugaban ƙasar Nijar bai san wannan maganan ba, bai sani ba, kai bai sani ba. Dan da na san ya sani, da tuni zai sa sako mana mutanen mu 'yan Najeriya wanda 'yan Nijar suka kama. Anya Baba Sani ya san wannan maganan kuwa? A jama'a, abin da ke faruwa, akwai wasu matafiya wanda za su tafi Algeria, sun bi ta wannan Niger. To akalla an kama mutum ya fi 1000, ya fi 1000, don akwai 'yan Maiduguri, akwai abokananmu, akwai yayinmu. Kuma abin haushin ma fa, ba ƙwaya ba, ba wiwi ba, ba bindiga ba, ba wuka ba, lafiya kallau, kawai hanya ce za ta wuce da su. An ji an kama su, an ji an jibge su a station, wasu ma sun fara kwarkwata. To don girman Allah, wannan cin mutuncin aina me haka? To don girman Allah, muna kira ga babban murya na manya-manyan mu na Najeriya, don girman Allah ku sa baki a sako muna wayannan mutanen da aka kama. Don akwai yawanci akwai 'yan Maiduguri, akwai 'yan Kano, akwai babu garin da babu, babu garin da babu. Jama'a, don Allah a taimaka a ciro mana wannan mutanen, suna cikin wani hali, iyalansu suna cikin wani hali. An je an tara su a station, kawai daga an ga mutum ya zo da jaka za a kama shi. An je an tara mutum sun fi 1000.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama, mai yawan jin kai. Bayan haka masu sauraro, kamar yadda kuka kallaci wannan bidiyo ɗin taƙaitacce mai tsawon minti 1 da sakan kamar 30 haka, za ku samu Ali Tallafi, wanda yake shahararren ɗan gwagwarmaya ne, kuma wanda al'umma da yawa suke girmama shi saboda gaskiyar shi da kuma miƙewar shi tsaye a wajen tallafa ma marar lafiya da sauran gajiyayyu. A wannan janibin yana ƙoƙari, Allah ya saka masa da alkhairi. Ali Tallafi, a wannan bidiyo ɗin za ka samu ya nuna takaicinsa da ɓacin ransa bisa ga al'ummar Najeriya, wanda yake cewa da na yankinsu da ɓangaren Kano, wanda ya ce jami'an Nijar sun kama su. Saboda haka kuma ba su da laifi, suna kan hanyar su ta zuwa Algeria kamar yadda ya faɗa. Saboda haka yana ikirarin ba a kama su da ƙwaya ko taba wiwi ko bindiga ko yuƙa, wai haka kawai aka kama su. To alhamdulillah, ina so in yi tsokaci a kan shi maganar wannan shi a shahararren ɗan gwagwarmaya ɗin nan ko ɗan TikTok, shi Ali Tallafi ɗin. Ali Tallafi, ka tuna Allahu subhanahu wa ta'ala yana cewa fama za ba'dal haqqi illa dalal. Bayan gaskiya, bayan ƙin gaskiya sai dai ɓata. Ita kuma gaskiya bayyana take, wal haqqu wadih, ita kuma gaskiya a fili take. Saboda haka kuma adalci shi kowa riga ya san shi. Na farko da kake cewa wa'annan matasan sun zo sun tafi, za su tafi ainihi Algeria, 'yan Nijar sun kama su. Na farko ba 'yan Nijar suka kama su, jami'ai ne na 'yan sanda ko immigration su ne suka kama wa'annan. Sannan me yasa suka kama su haka kawai ne? A'a, bincike ne suke so su yi a kansu, sakamakon yadda ƙasarsu tsaro su kansu yana ba su ya taɓarɓare. Kuma Najeriya gabaki ita ko ina tsaro ya taɓarɓare. Ali Tallafi, idan za ka yi adalci, wallahi sun matallahi, daga Damaturu kawai idan mutum ya taso ya ce yana so ya je Maiduguri, sai ya wuce gas saboda sama da 15, inda duk inda ka je checking point ga su nan, ga su nan. Wani wurin sauka ma za a ce ku yi a moto, ku yi tafiyar ƙasa mai nisa, kuna tafiya jami'an tsaro suna kallon ku. Duk wanda kuma ba a yarda da shi ba kiran shi za a yi. Mutanen da ake cin zarafinsu a wannan hanyar, wallahi kai ka san suna da yawa. Sannan a Najeriya wurare da yawa wanda in za ka je sai ka fuskanci checking point, kuma ba komai ba ne saboda harkar tsaro ne. Akwai wa'anda idan ba a yarda da su ba ma akan ɓata musu lokaci saboda checking, wani sai ya sati hannun jami'an tsaro. Ta dalilin wannan checking point ɗin ne Ake gano 'yan homa, ta dalilin checking point ɗin nan da ake yi da kuma ainihin binciken da ake yi ake gano masu laifi. Za ka samu wasu ana ganin su suna ɗauke da bullet-bullet, gashi na ana nunawa a bidiyo. Wasu ma za a dinga samun su da bindiga AK-47 a cikin kayayyakinsu. Wasu za ka same su da wasu kayayyaki na fashewa, duk kuma ta dalilin wannan bincike, ta dalilin wannan bincike-binciken, ta dalilin haka ake samun haka. Kuma wallahi wani in ka gan shi sai ka ce sarkin waliyai ne saboda siffa ta kamala, amma ana bincike sai a je iske mai laifi ne. A nan Najeriya ma kawai irin mara gaskiyoyi wanda sun kai yawa, wanda ta dalilin wannan binciken ake gano su, wallahi yana da yawa. Harka ce ta tsaro, tsakani da Allah. Ali Tallafi, ka san haka. To don me yasa mutum sama da 1000 matasa majiya ƙarfi wanda za su tsallake ƙasarsu su faɗa wata ƙasa, kuma wannan yankin nasu a tsaro ya taɓarɓare? Kai ka riga ka sani ba yankin da ya fi naku, yankin ku ya fi na kowane yanki taɓarɓarewar tsaro. Wannan matasan su fito daga nan, wasu su fito daga ainihin Kano, wasu su fito da wasu jihohi, su zo su yi dandazo su ce za su wuce cikin ƙasarsu, kawai su ƙyale su, su zo su wuce musu ƙasa ba bincike ba komai. Kai ka san wannan wasan yara ce kake yi. Saboda haka wajibi ne su yi bincike. Wallahi dan kuna da alaƙa da su ko kuna da maƙotaka ba shi zai hana su bincike ku ba. Lokacin da 'yan hijirar ku sun ka zo, ai ba su yi musu bincike ba da yake sun yarda da su, amma wa'annan dole a bincike su. Yara sama da 1000 amma ba su da takaddu, ba su da takaddu, wanda zai yi tafiya ya bar ƙasar shi ce zai je wani ƙasa amma a zanto babu takaddu. Haka buja-buja 'yan ta'adda ba za ka iya ganin su da siffa ba ka ce wannan ɗan ta'adda ne, kuma sadewa suke cikin al'umma. Dan da yasa ba za ku bari jami'an tsaro ba su yi nasu bincike? Sai kawai mutum daga ya ji jita-jita ko ya ji wasu kawai TikTok ana shirme, sai ya koma cikin ɗakin shi ya kafe kyamara, ya hito kawai ya dinga ba shugaban ƙasa umarni, a saki wani, a saki wani, ai an yi kaza, an yi kaza, an ce sun fara kwarkwata, sun fara kaza. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ba kwanan baya can, watannin baya da suka wuce, wani ya zo ya ce an cinna mai karnuka, an yi menene, ya zo ya faɗi maganganu marasa ma'ana. Kun ka zo ta TikTok kun ka yi ta hayaniya. Da gaske daga baya an ka gano ashe ƙarya ce ma, an ka komo an kai nadama. To yanzu so kuke a sake maimaita irin wannan, wai dan suna da maƙotan mu shikenan ba za su inganta tsaron su ba? Kowa sai ya shiga musu ƙasa barkatai yadda harkokin tsaron da suka lalace. Tsakaninka da Allah wannan daidai ne? Daidai ne haka? Ku ku gyara tsaron ku a cikin Najeriya. Ko ɗan ƙasa, wallahi ko ni yanzu ni tashi ni ce zan je Maiduguri, na rantse maka da Allah akwai checking point ɗin da sai mun sauka ƙasa mu tafiya mai nisa sannan mu shiga mota. Kuma ba wai Maiduguri ba, wurare da daman gaske a cikin Najeriya wallahi, kuma duk dalilin tsaro. To dan mi dandazon al'umma sama da 1000 za su shiga cikin ƙasarsa kawai su bari su wuce, ba za su bincika ba? Kuma sannan idan kuna ga kuna buƙatar yaranku a sake su ko ba tare da an yi binciken ba, tunda binciken ne ba kwa so, to tunda haka ne ai kuna da safara ko ba ku da ita Nijar? Ba ambassador a cikin Nijar naku na Najeriya? Shin nan Najeriya babu ambassador na Nijar? To don me yasa in ba za ku iya amfani da ƙungiyoyi masu ƙarfi ba ko gwamnati wanda za ku zo, wanda za ku kai kuka su zo su je su samu ainihi mahukuntan Nijar su kai kuka? Amma shi ma da wannan inda yaran sun ka fito sai kun je kun yi bincike, kun gano yaran nan tsakani da Allah babu laifi, ba 'yan ta'adda ba ne, ba su da alaƙa da Boko Haram, sun ba CID ba ne, wa'ansu suke ma Boko Haram, sun ba leƙen asiri ba ne za a yi musu. Duk sai kun yi bincike akan wannan tsakaninku da Allah, ku ba da basi, ku yi amfani da ambassador ko ku yi amfani da safara ta ku ta can Nijar, ko ku yi amfani da ƙungiyoyi masu ƙarfi ko da gwamnati. In kun ka je kun ka samu jami'an ƙasar Nijar, wallahi tallahi kun ka ba su wannan bahasin, ba 'yan ta'adda ba ne, ba su da alaƙa da Boko Haram, ba 'yan leƙen asirin Boko Haram ba ne, ba 'yan homa ba ne, ba su da alaƙa ta laifi ko ta nesa ko ta kusa, wahala ce ta sa sun ka bar yankin su za su tafi Algeria, ko ainihi ID card ko kuma takardu ba su da shi ko passport ba su da shi, kawai haka saboda wahala suka fita. Na rantse maka da Allah sakin su za su yi. Ai abin da na faɗa muku ne a baya, amma ku komo kawai kuna kafa kyamara wai kuna ba gwamnati umarni. Haba, Kai kana kai ba soja ba, kai ba ɗan sanda ba, kai ba immigration ba, kai ba komai ba, ba abin da ka sani a harkar tsaro, ba abin da ka karanta, ba ku san komai ba harkar tsaro. Ku ce wai ku wai mahukunta masu tsaro na ƙasa, wai ku ce wai su za ku daga ba umarni, har ma ba ma su bai shugaban ƙasa su wai kawai ya saki matasa irin wannan masu yawa. A ina ake irin wannan abu? Kuma sannan wai ku kuna wani Baba Cani ya kama muku yara. Kai, wai ku kun san gwamnati? Yanzu Baba Cani nan da za ku je ku same shi ku ce kai ne gwamnati, wallahi zai ce shi ba shi ne gwamnati ba, shi ma ma'aikacin gwamnati ne. In ka samu mataimakin shi, shi ma haka. In ka samu gwamna, shi ma haka. Dan majalisa haka, ciyaman haka, kamsila haka. Duk wanda zaka je ka same shi ka ce wai shin kai ne ainihin gwamnati, zai ce maka a shi ma ma'aikacin gwamnati ne. Haka ɗan sanda ma haka zai ce ma, soja haka zai ce ma, immigration haka zai ce ma, ɗan sanda haka zai ce ma, mobile haka, kai duk wani jami'in tsaro ma haka zai ce maka. Zai ce maka shi ma'aikacin gwamnati. To su wane ne gwamnati? Duk mu ne. Kowa duka an haɗa su mun zama gwamnati, saboda kowa akwai rawar da yake takawa a position ɗin shi. To haka kawai Baba Cani shi position ɗin shi ne ya je kan hanya yana tare matafiya? Eh, ƙarshen ta wa'annan wanda aka kama, wallahi ƙarshen ta bai ma sani ba. Kuma in ya sani haka kawai sai ya ce a sake su? Sojoji suna kan bahasin aikin su, ɗan sanda suna kan bahasin aikin su, ba a bincika ba. Kawai dan kuna makota, kawai yadda ƙasar ku kun ka bari ta lalace, sai su bari su su lalata ƙasar su. Mutumin nan ya yi muku duk abin da ake yi. Kar ku ce wai komi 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 sai kun tirsasa shi ya yi muku. Irin wannan baya kawo zaman lafiya. Duk haƙurin mutum wallahi ana ƙure shi. Ya kamata mu san abin da muke yi. Kowane ne ni, wallahi ko ni ne zan je Nijar yanzu, na rantsi kamun ma jami'in tsaro ce in ɗauko jakata ya bincika, wallahi ni zan fara bashi. Ko ni ɗaga hannu zai har wayata zan ɗauka in bashi. Saboda ni ne, saboda na san ba ni da laifi, zan yadda ka bincike ni ta ko ina wallahi. Ko gobe zan je Nijar, wallahi da kaina zan kawo kaina wajen jami'ai, ko na soji ko na 'yan sanda, in ce ga ni nan ku bincika ni. To menene in kana da gaskiya? Menene in an yi binciken nan ta tabbata masu gaskiya ne, wallahi sakin su za a yi. Amma kun zo kun tada hankalinku, kowa ya zo kawai ya kafa kyamara can ɗakin shi, kawai ya zo yana ba da umarni haka kawai. Dan dai kawai ka samu data ka sayi ta ₦100 ko ta ₦1,000, kawai sai ka zo kana ba mutane umarni. Ƙasa da aikinta, mutane ƙasa da aikinta, ɗan sanda da aikin shi, soja da aikin shi, kawai ku zo kuna ba shugaban ƙasa umarni wai yayi kaza, yayi kaza, a zo a ba da haƙuri a saki mutanen nan, ku dinga cewa wai a sake su. Ku bari nan ku zo in nuna muku nan, tunda muna Najeriya, yan gwagwarmayar nan su zo in nuna musu wato checking point, checking point na hanyar Maiduguri. In soji sun kama mutane, ku zo ku ce daga Kano suka zo, a sake su. Billahi lazi da sai kun rena kanku. Su Ali Tallafin sun sani akwai nan da yawa hanyar Maiduguri. Ai muna nan Damaturu yanzu ko? To su zo nan, wallahi ina nan Damaturu, su zo, ni zan nuna musu checking point na hanyar Maiduguri. In sun isa, mutane za su so daga Kano, ko wasu su fito daga Potiskum, ko wasu daga Damaturu, ko wasu daga Buni Yadi, ko wasu su fito ta hanyar Gashuwa Guru, za su shiga a Maiduguri. Na rantse maka da Allah sai an sauke su a checking point. In an zo ana checking ɗinsu, ku zo ku ce sun hito daga ainihi za su je Maiduguri ne haraka kaza, don haka a sake su. Ku gaya ma sojojin in kun isa. Wallahi ba ku isa ba, wallahi da an yi magani, da sun yi maganin mutum. To sannan ƙasa ta kama mutum sama da dubu da ɗaruruwa, wai ku koma gefe ka zo ka sa kyamara, wai kana ba su umarni wasu sake su, ba za su yi bincike ba. In sun kai bincike, ƙarshen ta a gano wanda ƙila nan gaba zai kashe ka, baka sani ba. Ƙila a gano wani leƙen asirin Boko Haram ne ya zo yana ma ƙasar su, ƙila wani ɗan Lakurawa ne, ƙila wani ɗan ISWAP ne, ƙila wani ɗan wane ne ne, ɗan Aswad ne, ƙila wani ɗan kaza ne. Bincike shi zai nuna masa gaskiyar labari. Amma haka kawai a cikin yadda tsaro ya lalace, wallahi bai yiwuwa a ratsa ƙasa ka ce wai ba za a tsaya samari sama da dubu, wai a ce ba za a bincike su ba, kawai su zo su wuce. Na rantse maka da Allah, in ko haka za a yi, Nijar sai ta fi Najeriya lalacewa da rashin tsaro. Saboda haka kawai ku bar su su yi binciken su. In kuna da wata, tunda akwai safara, akwai ƙungiyoyi, akwai gwamna, ku je ku haɗa connection da su, a je a bincika a gano iyayen yaran nan, a gano ba su da alaƙa da ta'addanci, ba su da alaƙa da Boko Haram, ba su da alaƙa da Homa, ba su da alaƙar leƙen asiri. In ya so ku je ku yi amfani da safara ku ta can, ko ku yi amfani da ƙungiya mai ƙarfi, ku je ku same su. Na rantse maka da Allah, a tallafi za a saki yaran nan, ko ɗaya ba za a bari ba, sai mai laifi ne za a sani.
Amma kawai ku zo ku dinga takurawa, kuna ta kafa Baba Cani, kuna ta faɗin maganganun ku, duk haƙurin mutum sai kun kai shi makura. Ne kuke so ya muku? Duk abin da zai muku yayi muku, musamman ku 'yan Maiduguri, 'yan hijirar ku kawai wanda suke hannun Baban Cani. Yau in ya sako muku su, na rantse maka da Allah ba yadda za ku iya da su. Gwamnatin ku ba ko riƙe su ba za ta iya yi ba. Duk abin da za a yi mutanen nan sun yi, amma komi komi sai kun kai ga kun husatar da mutane. Saboda haka dan Allah, Ali Tallafi, mu daina irin wannan, mu bar su su yi aikin su. In kuma so ake sai an je ana so a sako su saboda ƴan uwanku ne, abokananku ne, kamar yadda kake faɗi, to ai amfani ku je ku yi bahasi, ba su da laifi, ku yi binciken, ba su da alaka da komai, ba ƴan ta'adda ba ne. Ku yi amfani da gwamnatin ku ko da ƙungiyoyi masu ƙarfi, ku je ku samu safara ta ku ta can Nijar, a je a yi magana a samu Allah bayan Allah jami'an tsaron nan, a je a ba da bahasi. Wallahi in ta tabbata ba masu laifi ba ne, sun kai binciken su ma jami'an tsaron Nijar wallahi suna sakin su. Mai laifi kawai shi za a riƙe. Saboda haka Allah ba mu dacewa, Allah ka rufa mana asiri, Allah ka kawo mana tsaro a ƙasashenmu, Ubangiji.